One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Asharaf suna shiga mota ya ɗauko wata 'yar ƙaramar waya daga cikin jakarsa. Ya sa wannan ɗaya sim ɗin da suka saya a ciki, sannan ya maida ta jakar. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Sun isa gun aiki, Asharaf ya fito, ɗan Liti bi bayansa. Asim ne wanda yake tsaye yake jiran isowar Asharaf ya taso da sauri ya taho gun Asharaf, fuskan nan a haɗe. Ɗan ƙaramin tsaki Asharaf ya ja a ransa ya ce, "The fool is here." Asim na ƙarasowa ya kalli Asharaf ya ce, "Kai baka ji ka shedin da na maka ba ko akan ka ba yarinyar nan takardarta ta bar gidan nan ba ko?" Dan Liti ya matso ya ce, "Malam, me hakan?" Murmushi Ashraf ya ce, "Bar shi, magana za mu yi." Nan ɗan Liti ya matsa tare da haɗa fuska kamar washi aka yi wa abun. Kallo Ashraf ya maida kan Asim ya ce, "Mahaifinka ya ce zai bani matsayinka. Mai kake tunani?" Idanu Asim ya zaro tare da kumburo baki ya ce, "Matsayina? What do you mean?" Ashraf ya dafa shi ya ce, "What do I mean? Da alama sai ka tambayi mahaifinka da ya dage akan a bani matsayinka. Maybe kuma ya kula ne you are useless." Yana kaiwa nan ya gaba, ɗan Liti ya bi bayansa riƙe da jakarsa yana hararar Asim. Asharaf ya kalle shi ya ce, "Ɗan Liti, ka san ƙanin mahaifina?" Kai ya girgiza alamar a'a ya ce, "Jiya dai na gan shi, sai dai bana ji zan iya gane shi." Asharaf ya ce, "Zan nuna maka shi, ina so ka dinga kula min da shi akan abubuwan da yake yi da kuma waɗanda yake gani. Sai dai kar ka bari kowa ya ganka, kar kuma a san abin da kake yi." Ɗan Liti ya mai salut da hannunsa ya ce, "Yes sir." Hannunsa Asharaf ya ture ya ce, "Sorry, ba a military muke ba fa." Nan suka yi dariya sannan suka shiga. Jakarsa Asharaf ya kai mai sannan ya juyo ya fita. Asim kam yana gama magana da Asharaf ya yi ofis ɗinsa kamar zai faɗi saboda sauri. Yana zuwa ya tura takardun kan desk ɗin da hannayensa guda biyu cikin huci ya ce, "Ni za ka ma haka, Abba?" Kawu kam yana ofis ya sa aka rubuta takardar rage ma Asim matsayi aka aika mai. Asim ya yi shiru yana kallon takardar. Can cikin takaici ya yaga takardar sannan ya miƙe cikin fushi ya yi ofis ɗin kawu. A zaune ya gan shi, shi da manaja suna magana. Nan ya tsaya suka gama, manaja ɗin ya fita sannan ya shiga. Tsayawa ya yi akan mahaifin nasa ya ce, "Ban yadda da rage min matsayin nan ba." Kawu ya ce, "Ka san complain ɗin da ake kawo min a kanka kuwa? In ban rage ma matsayi ba, me kake tunani mutane za su ɗauke ni?" Mamaki ya kama Asimi ya ce, "Wa za ka ba matsayina?" Ashraf. Kawu ya juya kai ya ce, "Haka shareholders da directors suka yanke." Dariya Asimi ya yi ya ce, "Ko kuma ka tsara ba?" Kawu ya haɗe rai ya ce, "Kai ni kake faɗawa haka?" Asim cikin huci ya ce, "Ni dai na faɗa maka kar ka kuskura a rage min matsayina. In ba haka ba zan iya tona abubuwan da na sani." Miƙewa kawu ya yi tare da dukan desk ɗinsa da hannu ya ce, "Me za ka tona?" Ya dariya ya ce, "Abubuwa da ka yi. Kana tunanin in Asharaf ya ji zai barka? Wato yanzu tun da kaga Anisa bata da matsayi a gunsa shine kake neman juya mana baya ka koma gunsa ko?" Kawu a zuciye ya ɗaga hannu ya kai mai mari. Kallon sa Asim yayi sannan yayi wajerai a ɓace. Kawu ya bi bayansa da kallo sannan ya zauna tare da riƙe kansa. Asim sama ya hau cikin takaici ya hau huci tare da ƙara. Ko aure bai taɓa kawowa ba saboda yana son ya gaji kwamfani ɗin nan. Shine yanzu mahaifinsa zai fara juya mai baya? Nafi kam bayan ta gama aikin gyara musu ɗaki ta zauna tare da ɗaukan Alkur'ani tana karatu. Momi ce ta aiko a kira ta, nan ta miƙe gabanta na faɗuwa ta yi waje. Ɓangaren Momi ta nufa ta zauna tare da zama a ƙasa. Momi ta kalle ta ta ce, "Jiya ina kika je?" Nafi kanta na ƙasa ta ce, "Gidan wata ƙawata da muka yi makaranta." Momi ta kalle ta, "Ina son ki a matsayinki na yarinyar da aka taimaka, amma ba wai a matsayinki na matar Ashraf ba." Nafi ta ɗago a hankali ta kalli Momi. Momi ta ci gaba, "Ashraf bai samu kulawa daga gare ni ba, sai baƙin ciki da na dinga ƙunsa masa. Mahaifinsa ya rasu, hankali bai gama shigarsa ba." Idanun Nafi suka cicciko, Momi ta ce, "Sai dai hakan ba yana nufin zan yadda ya auri mara ilimi ba. Alhalin aiki babba yana gabansa, yana buƙatar matar da ta san gari, sannan take da ilimi, at least digiri, shine wanda zai gaji mahaifinsa."
Na fita ƙasa da kai, hawaye suka zubo mata. Momi ta ce, ki je ki tunani, in har kina son Asharaf to ki yi tunanin menene abin da zai fi amfanarsa a rayuwar nan. Na fita miƙe a hankali tana share hawayenta. Ɓangaren su ta nufa da gudu, mai gadi ya ƙara so ya ce, yallaɓai ya ce wai ki mai abincin rana, zai dawo da an yi al'asar. Kai ta ɗaga sannan ta koma ciki. Ana azahar ta fito ta yi kicin ta fara mai girke-girke, Asabe kuma tana taya ta. Umma ko da Anisa suna zaune, abin duniya ya dame su. Anisa can ta nisa ta ce, duk laifinku ne Umma, me yasa kuka hana ni haihuwa da shi? Umma ta ce, mene? Anisa ta ci gaba, da yanzu akwai zuriya a tsakaninmu, ko baya sona, ai na san halin Asharaf, ba zai wulaƙanta ni ba. Umma ta miƙe tsaye ta ce, Anisa, me ke damunki? Anisa cikin ɗan faɗa ta ce, wallahi ni duk kuka cuce ni, da a ce na haihu da shi ai da ɗana shine zai zama yana da gadon dukiyar Asharaf, amma da yake ba ni kuke so na gaji dukiyar ba, shi yasa ba wanda ya tunanin hakan. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta cikin ɗaki tare da bugo ƙofa da ƙarfi. Umma ta bi ta da kallon mamaki. Ƙarfe 4:30 Asharaf ya dawo ɓangaren sa ya nufa, shi ma ɗan Liti ya wuce nasa ɓangaren. Zama ya yi tare da ɗaukan waya ya kira Little ya ce, kin dawo? Ta ce iyaya. Ya ce, ki turo min Nafi. Ta amsa sannan ya kashe. Nafi ta kalla wacce ta yi wanka ta yi kwalliya cikin atamfa riga da siket, bata ɗaura ɗan kwali ba, kanta ba kitso, sai dai ta tufke shi da ribon. Kan nan yayi gwanin kyau. Little ta kalle ta ta ce, ya yana kiranki, da alama dama shi kike jira. Nafi ta harare ta ta ce, ni wai ina mutumin ki? Na ji shi shiru kwana biyu. Little ta ce, tafiya yayi wallahi, amma gobe zai dawo. Na fita zari ɗan kwalinta ta yi waje. Kicin ta nufa ta ɗauko tiran da ta jera mai abincinsa, sannan ta yi ɓangarensa. Fuskan nan fal take da farin ciki. Duk da dai kalaman Momi suna ƙara yi mata yawo a zuciyarta. A buɗe ta ga ƙofar, hakan ya sa ta sa kai tare da sallama. Asharaf wanda ke zaune kan kujera ya kalle ta, fuskar nan ɗauke da murmushi. Dining ta wuce ta ajiye sannan ta tsaya daga gun ta ce, ka taso. Hannu ya mata alamar ta zo. Nan ta yi ƙasa da kanta sannan ta maƙe kafaɗa ta ce, ni kam naƙi, sai dai kai ka taso. Murmushi ya yi ga mamakinta, sai ta ga ya taso ya nufo ta. Kallonta yake fuskansa ɗauke da murmushi. Ta dube shi, yaya ka dawo lafiya? Ya ce, lafiya ƙalau. Jiya yaushe kika tafi? Ɗagowa ta ta kalle shi ta ɗan mai hararar wasa ta ce, ba bacci kai ka share ni ba? Idanu ya zaro ya ce, garin yaya? Ta ɗan turo baki ta ce, Allah ko yaya, in dai ina zuwa gunka kana min bacci ko? Ya dube ta yana murmushi ya ce, to me za a min? Kallonsa ta ce, to ka zo ka ci abinci. Murmushi ya yi sannan ya saki hannunta ya ja kujera ya zauna tare da nuna mata kujerar kusa da shi. Nan ta zauna ta zuba mai. Kallonta ya ce, to mu ci. Ta ce, ni kam na ƙoshi. Idanu ya kafe ta da shi, hakan ya sa ta miƙe ta ɗauko wani spoon ɗin ta zauna. A hankali suke ci, sai dai ya kamo hannunta ya riƙe. Bayan sun gama ta zuba mai jus ya sha sannan suka miƙe. Wucewa suka yi kan kujera suka zauna. Ya kalle ta sannan ya ɗauko leda da ke gefensa ya ce, gift. Ta amsa za ta buɗe ya ce, ba a nan ba, sai kin tafi kya buɗe. Yanzu dai tukuici na zaki bani. Ya yi maganan ne yana kallonta, ita kam inya yana mata irin wannan kallon mamaki take yi, don a iya saninta gani take mutum ne wanda ba shi da sakin fuska, sai dai feri dama ta faɗa mata maza duk ɗaya suke in dai a harkar su ne, kenan shi yana santa da gaske. Ya sa hannunsa ya riƙe hannunta, kallonsa take sosai tana tunanin ta ina za ta iya rabuwa da Asharaf, bata ji za ta iya ba, in kuwa tai to gaskiya rayuwarta ta gama ƙarewa. Shi ko ya kwanta ya lumshe ido, tun daga idanunsa take bi da kallo, fuskarta sai murmushi ke bayyana. Lallai soyayya da daɗi, amma ba ta jin in har da wani ne za ta ji daɗin soyayyan nan. Asharaf kam bacci ne ya ɗauke shi jin yadda na ke shafa masa kai. Buɗe ƙofar falo ya sa ta kallo gun da sauri, tana son ta ga kowane ne ya buɗe kai tsaye. Ganin Anisa ya sa ta zaro ido, sai dai bata ji za ta iya ɗaga Asharaf a baccin da yake yi ba, wai dan saboda ganin Anisa. Ita kam Anisa tun daga bakin ƙofa ta tsaya tana musu wani irin kallo, ganin yanayinsu wani irin zazzafan kishi ne yake damunta. Kicin ta wuce direct ta ɗebo ruwa cikin bokiti ta nufo Nafi. Ita kan Nafi ganin ta yi kicin ya sa ta saki numfashi na farin ciki tare da kallon Asharaf. Ba ta yi aune ba Kawai sai ruwa suka ji a kansu. A firgice Asharaf ya farka tare da miƙewa tsaye, kallon mamaki ya shiga ma Anisa, wacce ta shiga yin hucin masifa. Ya mai da kallonsa kan Nafi, wacce dama kanta ba ɗan kwali saboda ɗazu da ya cire mata, tun daga saman kanta har jikinta duk a jike yake sharakaf. Ya so ya ma Anisa magana, amma ganin Nafi cikin wannan hali ya sa ya wuce ɗakinsa da sauri ya ɗauko towel, sannan ya zo ya rufe mata kayi. Ɗaga ta yayi, ko kallon Anisa bai yi ba, ya wuce da ita cikin ɗakinsa. Nafi kam da haushi ya cika cikinta, ko motsi ta kasa yi. Ya dube ta ya ce, "Kin ji haushi ko?" Kai ta jingina alamar i. Ya yi murmushi ya ce, "Kin san." Ta katse shi da cewa, "Haushi na ɗaya, kana bacci an tashe ka." Kallonta ya yi tare da murmushi, ya riƙe hannunta sannan ya jawo ta ya shigar da ita banɗaki. Ya miƙa mata tawul ya ce ta shiga ta yi wanka ta canja kayan jikinta da suka jiƙe. Ta karɓa tana murmushi. Shi ma murmushi ya yi a ransa. Ta shiga tunanin abin da ya sa Nisa ba za ta iya rabuwa da mutumin nan ba. A ranta ta yi maganan, ba ta san a fili ta yi ba, sai ji ta yi ya ce, "A kai zan rabu da ita ko kuwa abin da kike so kenan?" Idanu ta rintse, kunya ya kama ta, da sauri ta ce, "Ni na isa, na san irin son da kuke ma juna." Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Ban taɓa son wani ba sai a kanki, don ban taɓa tunanin zan iya biye wa mace in yi mata irin waɗannan abubuwan ba." Anisa kam wacce ta zo ɗaukan kaya, sam kasa ɗauka matai, ta koma ɓangaren Umma tana zuba kuka kamar ranta zai fita. Umma ta taso da sauri za ta mata magana, Anisa ta ce, "Kun cuce ni wallahi, ni ba da kuɗin ba, ba da mijin ba." Ta yi ɗaki tana kukan takaici. Umma ta baza tagumi a fili ta ce, "Kai, wannan yar bafulata nan an yi tsinanniya, anya kuwa haka ta bar shi? Da alama zan faɗa wa uwarsa don bana ji ta bar shi haka. Dama ita ina sam ai bata yadda da ita ba." Nafi kam bayan ta gama ne ta fito ta zauna a bakin gadon Ashraf, shi kuma ya shiga ban ɗakin. Zama ta yi a bakin gadon, littafin nan na diary ta gani, a hankali ta zaro shi ta buɗe shafin farko. "To my dearest son Ashraf," abin da ke rubuce kenan. Ta yi murmushi ganin wani ɗan ƙaramin hoto, ba sai an tambaya ba Ashraf ne. Passport ne da alama yana nursery aka ɗauka. Ta yi murmushi sannan ta buɗe shafi na biyu. "Ashraf, Allah bai yi zanga girman ka ba, sai dai ina ji a jikina ko ba ni za ka zamo yaro na gari mai son yan uwansa da na ƙasa da shi." Na fita saki murmushi ta ce, "Abba, ai ɗan naka ne ba a gane cikinsa." Tana buɗe ɗayan fejin, rubutu ne sosai, tana ƙoƙarin karantawa ta ji motsin alaman na buɗe ƙofa zai fito. Da sauri ta mai da littafin sannan ta miƙe. Ashraf ya kalle ta sannan ya ƙaraso inda take ce, "Matsoraciya." Kanta ta kawar gefe bata ce da shi komai ba. Shi koko kallon ta bai yi ba, ya zura dogon jallabiya ya yi falo abinsa. Ta fito ta rasa wani kaya da ta sa tun da kayan jikinta an jiƙa shi. Dubawa ta yi ta ga rigansa mai dogon hannu. Ta ɗauka ta zira a jikinta, sai ta sauke towel ɗin da ke jikinta ƙasa ta ɗaure shi kamar zani. Tana ɗaura kanta da riban, Ashraf ya shigo, kallon ta ya ɗanyi, ya yi dariya ya ce, "Da har ina tunanin ɗauko miki kayan yayar ki ki saka." Da sauri ta ce, "Wace yayar tawa?" Ya ɗan ɓata rai kaɗan ya ce, "Wace yayar kike da ita a gidan nan?" Baki ta taɓe ta ce, "Ban sa kayanta ba ma an jiƙa ni, ina kuma da ta gani da kayanta, ai ina ji kananzira za ta zuba min da ƙyasta ashana." Asharaf ya danne dariyansa da yake so ya zo masa, "Ke dai tsoronta kawai kike ji da alama, ko da yake baki da laifi. Anisa ai akwai zuciya ga kwarjini kuma bata da tsoro kamar o'o." Na fita ɗan harare shi kaɗan ta ce, "Ni ma ai ina da zuciyar kuma ba tsoro gare ni ba, kawai dai raga mata nake nima." Ashraf sanda ya yi dariya sosai ya ishe shi sannan ya kalle ta, ta wani ci magani ya ce, "Ayya, ban san raga mata kike yi ba ai. Ashe karamar matar tawa babu tsoro." Na fita ƙara haɗa rai ta ce, "Ai in aka bi ta gaskiya ma ni ce babba don ni ce uwar gida." Baki Ashraf ya buɗe sannan ya yi dariya ya ce, "Uwar gida?" Ta turo baki ta ce, "To wace ce idan ba ni ba?" Dariya ya sa zai yi magana ya ji ana knocking. Nan ya yi waje yana dariya, lallai yarinyar nan uwar gida? A lallai. Ɗan Litini bayan ya shigo ne Asharaf ya kalle shi ya ce, "Ya ina da ina ya je?" Nan ɗan Liti ya shiga mai bayani, Asharaf ya yi shiru can ya ce, "Shi kenan, sai zuwa gobe kuma." Ɗan Liti ya mai sallama ya fita. Nafi bayan ta ji rufe ƙofa ne ta fito a falo ta gan shi ya zauna tare da sa hannu duka biyu akan hancinsa zuwa bakinsa. Nafi ta zauna kusa da shi ta ce, "Lafiya?"
Kallon ta yayi tare da girgiza mata kai alamar ba komai, ya mata murmushi. Ita ma murmushi ta yi, sannan ta ce, "Ni kan kun haɗu da baban su Feru ko?" Kallon ta yi ya ce, "Inda kika yi yaji?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka gan shi?" Kai ya ɗaga alamar i, sannan ya ce, "Ya akai?" Ta ce, "Baka san shi ba ko?" Kai ya sake ɗaga mata cikin rashin kulawa ya ce, "I." Shiru ta yi, hakan ya sa ya ce, "Ya akai? Ya kamata in san shi ne?" Ta yi shiru kafin ta ce, "A kwamfani ɗin Abba ya yi aiki da." Kallon mamaki ya mata ya ce, "What?" Ta ce, "Kuma da alama abokin Abba ne, don bayan rasuwar shi ya ajiye aikinsa na kwamfani ɗin." To jama'a, duka-duka yau ma anan za mu dakata a cikin shirin.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.